Gyara zama domin ku ji yadda rundunar sojin saman Najeriya ta zafafa kai hare-hare a yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas. Masha Allah, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda waɗannan jaruman sojoji suka samu nasarori a gurare daban-daban a faɗin ƙasar. Rundunar sojin Najeriya NAF ta ƙara zafafa kai hare-hare da take kaiwa kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda ta hallaka mayaƙa da dama da tarwatsa kayayyakin amfani da hanyoyin zirga-zirgar su ta hanyar kai musu hari bayan tattara bayanan sirri da ta yi a ranar 1 ga wata da 2 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2026. Rundunar Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabas da Operation Fansan Yamma a arewa maso yamma ta kai samame daban-daban a maɓuyar 'yan ta'adda da hanyoyin da suke amfani, kamar yadda rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana a ranar Juma'a. A cewar wani jawabi da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na rundunar sojojin saman Najeriya, Ehimen Ejodame, ya fitar, ya ce rundunar ta kai hare-hare ne ta hanyar tattara bayanan sirri akan 'yan ta'adda da hanyoyin da suke bi wajen samun kayayyakinsu da zafafa hare-hare a cikin iyakokin Najeriya. A yankin arewa maso yamma, NAF ta kai hare-hare masu zafi a sansanonin 'yan ta'adda da ke a Birma da Ciraliya a cikin yankin Timbuktu. A ƙoƙarin sa ido da rundunar ke yi, ta gano wani guri da ake samar da bama-bamai da tsara yadda suke kai hari. Hare-haren ta sama ya jawo an tarwatsa gine-gine, wanda ya jawo abubuwan fashewa a guraren, wanda ke tabbatar da an kawar da tarin kayayyakin bama-bamai da muhimman kayayyakin da 'yan bindigar ke amfani da su. Haka kuma an kai hare-hare a Guva da ke tsibirin Mandara, wanda rundunar sojin saman ta bayyana da gurin ajiye kayayyakinsu, kuma hakan ya raunata ƙarfin ƙungiyar, wanda zai yi wahala su sake haɗa kansu waje guda a lokacin bikin Kiristimeti. Haka kuma an kai harin irin wannan hare-hare a yankin arewa maso yamma, inda rundunar sojin sama ta kai wasu farmaki a kewayen Karduwa da Giginya da ke ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina. An bi diddigin 'yan bindigar waɗanda suke kan baburansu tare da far musu a daji. Al'ummar yankin sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda da dama da lalata babura da yawa da tarwatsa makamansu, a cewar rundunar sojin saman. Rundunar sojin saman ta ce hare-haren da suka kai a gurare daban-daban ya nuna muhimmancin yadda rundunar ta mayar da hankali wajen fatattakar 'yan ta'adda da ke barazana ga tsaron Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa za ta ci gaba da kai hare-hare ta sama kan 'yan ta'adda cikin nuna ƙwarewa domin tallafawa rundunar sojin ƙasa. Rundunar sojin sama ta yi alƙawarin mai da hankali wajen kare fararen hula a yayin da take ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda a ƙoƙarin da take na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a dukkan sassan ƙasar nan. To masu sauraron mu, wannan shine yadda sojojin Najeriya suka samu mabambantan nasarori. Muna addu'a tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon su, ya ba su nasara da sa'a a hare-hare da suke kawai 'yan ta'adda da masu wuta da ƙayar baya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen su, ya kuma taimaki sojojinmu a kansu.